Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 29. Ko fakin ɗin kirki bai tsaya yi ba, ya balle marfin motar ya fito da wani irin sauri-sauri gudu-gudu. Ya tunkari part ɗin Zara tun kan ya ƙara sake jin hayaniya da hargowa na tashi. Hakan ya sa ya ƙarasa a guje. Idanun shi ne hango mai Maryama zaune ɗare-ɗare a ruwan cikin bebinsa tana duka. Ga kuma Farida da Atika nan su ma ba a bar su a baya ba. Jin zuciyar shi kamar an watsa mata fetur an cinna mata ashana. Wani irin zafi da ƙuna ta ɗauka, take ya shiga fitta wani irin huci. Barista irin mutanen ne da idan ransu ya ɓaci idanunsu ke rufewa, komai ma sukan iya aikatawa a lokacin. Yana da matuƙar zuciya idan aka taɓo shi. Dukansu sun yi nisa, babu wacce ta lura da shigowar shi falon. Dungula hannu ya kai ma Atika naushi a gefen fuska da yake ita ke kusa da shi. Take baki ya fashe, jini ya tsartuwa, sai ga haƙora uku a ƙasa. Ƙafa ya sa ya tokar Maryama, sai ga ta a gefe a share-share a ƙasa. Bai bi ta kan wannan ba, ya sa ƙafa ya dinga bal da ita a falon. Ganin haka ya sa Farida ruga da gudu ta shige kicin ɗin Zara ta ɓamo ƙofa. Ita ma Atika lallaɓawa ta za ta fice. Ya hankare da ita fiko ta yi, ya haɗa da Maryama ya ci gaba da ƙwallo da su a falon. Idanun shi gaba ɗaya ya rufe, bai bar su ba sai da ya ga kamar sun mutu. Ya koma kan Zara ya ɗago ta ya rungume gam ta da ku ko hannunta ma ba ta iya ɗagawa. Da ƙyar take sauke numfashi a wahalce. Cicciɓa ta ya kai ta bedroom ɗinta ya kwanta. Dawowa ya tarar da su Maryama a yadda ya bar su. Wani baƙin ciki ne ya ƙara turnuƙe shi, wuce su ya fuhu har ya kai bakin ƙofar fita. Ya sake juyowa a fusace. Take Atika da ke da sauran ƙwari ta fara ja baya. Ita Maryama ba halin gudu don kamar ma ta yi targaɗe ne a ƙafa take ji. Gabanta ya tsaya ya nuna ta da yatsa cikin kakkausan murya mai cike da amon ɓacin rai. Ya ce, "Maryama, na baki nan da 10 minutes ki tattara ki bar min gidana, ki je gida, ki koyo hankali sai na neme ki. Kar ki kuskuren dawo gidan nan na tarar da ke. Idan kuma hakan ta faru, na rantse miki da Allah, na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Dawo da kallon shi kan Atika ya ce, "Ke kuma shari'a daga nan har kotun ƙoli ni da ke. Sai kin gaya min dalilin da yasa kika bi matata har cikin ɗakinta kika dake ta. Sai na sa an ɗaure ki don ubanki, in ga uban da ya ɗaure miki gindi a Niger, a Nigeria State, Niger State." Fu ya juya ya fita yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Jin tashin motar shi yasa Farida fitowa daga maɓoyarta tana zazzare ido kamar na kwaɗi. Cikin yarfe hannaye take cewa, "Mun shiga uku yayi Maryama, yanzu ya za mu yi? Ya ce minti 10 ya ba mu." Atika cikin muryar kuwa ta ce, "Don Allah Maryama, ki tashi mu tafi, kar ki bari mahaukacin mijin nan naki ya dawo ya tarar da mu a gidan nan. Na tabbata kashe mu zai har lahira." Maryama cikin wahalalliyar murya take cewa, "Ba zan iya tashi ba Atika, ya karya min kafa, ya gama da ni." Jin haka ya sa Farida cewa, "Bari na taro mana Napep ko kama ko kama kama mu yi da ke yayi ki bar gidan nan. Shawarar da zan baki kenan, kar ki ce zaki taurin kai, ki tsaya kin dai ji ma abin da ya ce." Ficewa ta yi a guje ta nufi gate ta fece kiran Napep. Cikin sa'a tana fita babu ɓata lokaci ta samu. Har cikin harabar gidan ta shigo da Napep ɗin. Tarayin tara suka yi da Maryama suka kawo ta Napep ɗin. Ƙafa yayi tsami bai takuwa. Atika kam tun baki yayi suntum, amma ita a yanzu wannan bai dame ta ba. Burinta ta ga ta bar gidan kan barista ma ya dawo. Har Farida za ta shiga Napep ɗin ta tsinci muryar Maryama a walce tana cewa, "Farida, yarana, wallahi ba zan bar maƙiyata ‘'ya'yana ba, ki kwaso su da su zan tafi." Farida ta ce, "Ke dai anti ki bar su, daga baya kya dawo ki kwashe su. Kar yayi Adam ya dawo, wallahi a tsorace nake, kar ni ma na samu rabona. Ke kafa Atika baki, kila ni kuma ido zai kwakule ma." Cikin zafin ciwo Maryama ta ce, "Don ubanki Farida, ki kwaso min yarana na ce fa." Jin haka ma yasa Farida kwasa da gudu fatsin Maryama. A falo ta same su a kuɓe abin tausayi. Hanan ta haɗa kansu sun dunƙule waje ɗaya sai kuka suke yi. Cikin tsawa Farida ta ce, "Hanan, tashi don ubanki ki haɗo kan ƙaninki mu tafi." Hanan cikin muryar kuwa ta ce, "Anti Farida, ina za mu tafi?" "Tsaya kina tambaya ta, kar ki taso dai." "Anti, gaskiya mu ba za mu je ko ina ba. Dadinmu ya ce mu jira shi yana zuwa yanzu." Ba ta tsaya jin ƙarshen zancen ta ba, ta binciko Ahmad da Anisa. Ta kama jan hannunsu za ta yi waje da su. Take Hanan da Sale suka bi ta suna jan ‘yan uwansu. Kin sake su ta yi, a haka suka fito har compound ɗin gidan. Daidai na kuma motar barista ya shigo gidan. Gaba ɗayansu sai da hantar cikinsu ta kaɗa. Atika hannu ta ɗaura a ka ta ce, "Mun shiga uku yau, shikenan mun mutu sai gawa. Mai Napep ɗin Muhammadu Rasulullahi, ka ja mu matafi. Mai Napep ɗin da yake iri na ne akwai son ganin ƙwanzomo." Gyara zama ya abin shi zai ba idon saƙinsa. Farida kam sai da fitsari ya fara kubce mata a wando tsabar razana. Fakin ya fito a fasace, hango yadda Farida ke ja mai 'ya'ya kamar wasu ukuyoyi. Gadan-gadan ita ya nufa. Dama ɗazu bai samu ya sassaɓe ta ba ita ma.
Ganin haka ya sa ta saki hannun yaran ta fara ja da baya. Tana matsawa yana matso ta sai da suka ƙule a bango. Kafa mata idanun shi da suka rine suka yi jajir yayi kafin cikin razananniyar murya mai firgitarwa, "Ina za ki kai min ‘'ya'yana?" Shiru ta tana ƙara mannewa da bango kamar za ta bi ta cikin bangon ta wuce. Ganin ta ƙi bashi amsa ya sa ran shi ya ƙara ɓaci. Ware hannu ya wanka mata mari. Sannan cikin daka tsawa ya ƙara cewa, "Na ce ina za ki kai min ‘'ya'yana?" Still shiru. Ƙara kai mata wani marin yayi wanda ya fi na farkon gigita ta. Take ta saki wani saurin fitsarin da ya fara kubce mata ɗazu. Ganin ta ƙara mai shiru ne ya sa ya ƙara kai mata wani tare da cewa cikin tsawa, "Ba za ki magana ba? Ina za ki kai su na ce?" Tuni numfashin Farida ya fara seizing, bai damu ba. Ƙara kai mata wani marin ya sai dai yanzu kafin ya sauka a fuskarta ya ji an caɓe mai hannu ta baya. Ganin haka ya sa Farida kwasa da mugun gudu ta nufi Napep ɗinsu. Tana shiga Atika ta ce, "Don kutumar ubanka mai Napep, ka ja mu tafi. Kar ya juyo kanmu, wallahi bai da hankali. Idan ya zo nan har kai zai haɗa." Jin bai da hankali ya sa mai Napep shiga taitayinsa. Ya tada Napep ɗin suka bar gidan don shi ma ya ga alamar mutumin kamar baya cikin hayyacinsa. Kallon ƙanin shi Dr. Ali da ya riƙe mai hannu ya girgiza mai kai. Dr. Ali ya ce, "Ya isa haka nan yaya, ka yi haƙuri." Bai iya amsa wa Ali ba sai idon shi da ya mayar kan Hanan da ke ta famar rizga kuka. Kamar su ya yi rungume yana sauke ajiyar zuciya. Ya daɗe aka kafin suka ɗunguma zuwa part ɗin Zara. Har ɗakin da suka shiga dukkaninsu har dakta, don kuwa shaƙiƙin shi ne. Ko ba ma wannan ba, lafiya ya wuce wasa. Tana kwance yadda ya kwantar da ita, hawaye na zuba a idanunta. Wani kan wani abin tausayi. Duk hayaniyar da ake yi a kunnenta sai dai ba ta jin za ta iya motsa ko da ɗan yatsa a halin da take ciki. Cike da tausayawa Ali ya ce, "Sannu Anty Zara." Jin haka ya sa Hanan ita ma ta ce, "Sorry Anty Zara." Su Ahmad ma suka ɗauka. Ƙarfin gudun hawayenta ne ya ƙaru. Barista kam gaba ɗaya tausayinta ya gama cika shi. Sai da ya fakaici idanunsa ma ya share hawaye. Yanzu duk akan shi ne Zara ta shiga wannan halin? Ya rabo ta da garinta, ya kawo ta inda ba ta da kowa sai Allah sai shi. Gashi kuma ya kasa kare ta daga shiga irin wannan yanayin. Gaba ɗaya sai ɗauki laifin ya ɗaura ma kanshi. Cikin sanyin murya ce, "Ki yi haƙuri Faɗima, duk abin da ya faru laifina ne, amma na miki alƙawarin zan yi wa tufkar hanci. Abu makamancin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ga Ali nan zai duba ki." Wani kallo ta bi shi da shi wanda mai wuyar fassaruwa ne, wanda ita kaɗai ta san ma'anar kayanta. Duba ta Dr. Ali kuma alhamdulillah ba wani babban matsala sai dai tsamin jiki. Da ya rubuta mata maganin da zai warware mata da shi, ya ce ta yi wanka da ruwan ɗumi sosai, zuwa gobe za ta ji garau. Ranar kwana suka yi barista yana jigilar kula da ita. Motsi wa ƙwara ta sai ya taso a zabure yana mata sannu, har sai da ya fara ba Zara tausayi. Ta tabbatar ba ƙaramin so barista yake mata ba. Abinci a baki ya dinga bata, wanka ma shi ya so yi mata amma ta ƙi yarda, ba don ya so ba ya ƙyale ta, ganin ta dage. Ɗakin da ke kusa da nata ya nuna masa Hanan. Akwai ma keken bed a cikin ɗakin. Kai suka hau suka kwanta ita da ‘'yan ƙannenta. Bayan ya musu take away sun ci sun yi nak, dan ya hana Zara shiga kicin duk da ta so ta yi musu ko jollof ɗin spaghetti ne ya hana. Kwananta 2 ta ware ta dawo daidai kamar ba abin da ya faru. Sa'annan kuwa a iya kwanaki 2 ɗin nan sun yi wani irin mugun sabawa da ita saboda sakewar da ta yi da su da yadda take mu'amalantar su. Ko momin su ma ba ta masa haka. Ba wanda ya tuna da wata Maryama a cikinsu sai Ahmad da yake shi ƙarami ne. Yakan ambace ta jefi-jefi dan yanzu yadda ya saki jiki da Zara ko maman shi ma bai saki jiki da ita haka ba. Bacci kawai ke raba su, shi ma a jikinta yake yi. Idan ya nisa take ɗaukar sa ta kai shi ɗakin su da aka ware masu shi da ‘'yan uwansa. Ta ma so ya dinga kwana a gurinta, barista ya hana. Tsakaninta da barista kuwa yanzu duniya sabuwa. Soyayya suke sha na bugawa a jarida. Ya sangarta ta sosai da salon shi. Gaba ɗaya ta gama miƙa wuya. Shi karan kanshi ya lura da hakan amma ya bari ta ƙara warwarewa da kyau. Duk da ta gaya mai ta warware sosai. Shi karan kanshi a matuƙar takure yake. Dan wasannin ba sa mashi amma haka yake daurewa. Dan gani yake yi har yanzu bata gama warwarewa ba. Maryama kan mai Napep bai dire su ko ina ba sai ƙofar wani ƙaramin gida. A wani unguwa na Yakubayi. Yana tsayawa suka sauka ita da Farida. Atika kam cewa ta mai Napep ya kai ta General Hospital. Ko kallon su Maryama ba ta yi ba, mai Napep ya ja suka wuce. Maryama kafa ya ƙi takuwa fa. Jama'a ga Farida ita ma ta kan take balle ta taimaka mata su shiga gida. Allah ne ya turo wani ƙaninta namiji irin 'yan oya-oya ɗin nan. Da ganin shi ma yana bushe-bushe. Zai shiga gida ya ganta ya ce, "A'a Hajiya mai rake ce? Sannu da zuwa. Zan samu na sigari nan?" Cikin muryar azaba ta ce, "Gali, na Allah taimake ni ka kama ni na shiga gida." So lokacin ya lura da kafar ta ma yadda ya kumbure. Dariya kwashe da shi tare da cewa, "Ki kuma Waye miki eya ne a ƙafa haka? Ta ce, ban son surutu Gali, dan Allah ka kama ni. Ya ce, zan taimaka miki amma a nawa? Don kin san yanzu gwamnati ta hana aikin banza. Za ki bani 200 in samu na korawa anjima? Ba da ta iya, dole haka ta ciro 1000 ta bashi ya dawo mata da canjin. Amma ya taimaka mata ta shiga cikin. Farida dama tuni ta shige. A tsaye suka tarar da mahaifiyarsu sai sallallami take, ita kuma Farida na zaune kan wani tsohon tabarma tana kuka. Tana hango Maryama ta ƙara ƙarfin salatinta. Tana direwa ta ce, shikenan kin kaso auren kin ji daɗi. Sai ki zo ki zauna ai, ga duwawun wana ga naki. Tana gama faɗin hakan ta shige ɗakinta. Da yake nan ciki ɗaya bata ƙara fitowa ba. Sai da mahaifinsu Maryama ɗin wanda suke kira da Dada ya dawo. Ya yi mallakin ganin Maryama a gida har ya yi mamakin ganin Maryama a gida har war haka. Dan bata taɓa kaiwa ba, in ta zo in ta daɗe ma awa 2 ne, kuma ko ruwan gidan ba ta iya sha balle abinci. Mamakin shi bai girmama ba sai da ya ga ƙafarta a kumbure, ita kuma Farida ido ɗaya a kumbure yana neman liƙewa. Mahaifiyarsu wanda suke kira da mama ta fito ta tare shi. Bayan ya huta yake tambayar lafiya, me yasa Maryama da Farida, me Maryama ke yi a gida har yanzu bata koma ba? Labarta mai abin da Farida ta gaya mata ta yi. Asha ya ce tare da girgiza kai, daga haka kuma bai ƙara cewa komai ba. Bayan Dada ya fita sallar isha'i ne ya shigo tare da wani ɗan unguwarsu Siraji mai gyaran targaɗe. Siraji na ganin Maryama za a ma gyara ya cije baki yana girgiza kai. Siraji irin mutanen nan ne masu shegen roƙo. Nan ta Maryama na budurwa wani saɓani ya taɓa haɗa su. Har ƙanin ta Gali ya kira 'yan ƙaura suka mai duka. Duk da a lokacin ma ya rama dukan da su Gali suka mai ɗin. Don kwanan su 10 kusan 10 ma asal. Amma duk da haka ma yana nan ƙullace da Maryama. Yau ko ganin zai mata gyara ya sa ya ƙudiri aniyar ramawa. Dada ya ce, Maryama ki gyara, ga Siraji na kira ya duba miki ƙafar nan taki. Da alama targaɗe ne. Baya ce ta iya da ƙyar ta miƙe kaɗan. Siraji na taɓawa ta tsallara ihu. Ɗagowa ya ce ma Dada, wannan fa ba za ta tsaya ba, a samo ƙatti su riƙe ta. Ka raba kunnen Gali da abokin shi Ɓaure da suka zo ɗaukar tuwon dare. Gali ya ce, ga mu nan mu ne ƙattin, mu za mu daddane ta. In ta kama ma mu ɗaɗɗaure ta Allah wallahi. Kai shege Ɓaure matso ta nan, operation ya samu. Magana yake cikin muryar ta shiryayyu, bana ce ba shiryayyu. Ɓaure ya ce, a'a a'a Mairo sannu Mairamu. Ba tausayi haka suka rirriƙe ta tana ta zabga ihu. Ga ƙannenta nan rututu kusan rai 10 maza da mata. Na ita ce da Farida gidan, daga ita sai Gali sai Farida. Allah ne ma ya taimake ta ya tsamo ta ya haɗa ta da barista ya aure ta. Sirajo ko tun da ya duƙe ya damƙi kafar sai da ya gama lugugguce shi tas tana ihu na kusan minti 10 sannan ya fara mata gyaran tsakani da Allah. Wayyo Maryama, dan azaba ma har da su fitsari a wando. Su Ɓaure kuwa sai dare ƙyauta suke mata. Sai da aka gama gyaran suka sake ta tare da lalame ta, ‘yar wayarta da ɗan kuɗinta da ta zo da su har ATM card ɗinta dan purse ɗinta gaba ɗaya suka ɗauke. Bayan mama ta gama tuwo ta zubo mata miyar kuka kore shar ya koji daddawa sai ƙamshin shi ke tashi da tuwon jan dawarta da aka tuƙa shi tun wurin azahar don ya san dare. Ko kallon abincin Maryama ba ta yi ba, haka ta haƙura za ta kwana da yunwarta. Ba ta raina kanta ba sai da suka zo kwanciya. Inna lillahi, ɗaki ɗaya ɗan ƙarami ita da ƙannenta mata su kusan bakwai. Gashi mutum huɗu a cikinsu na fitsarin kwance. Wani ya gargalallen katifa ne a ɗakin wanda Farida da mai bi mata suke kwana a kai. Sauran kuma su yi shimfiɗa a ƙasa su kwanta. Da ƙyar Farida da Hansai suka sauka suka bata katifar. Hansai kuwa da ta fi Farida tsiwa sai yaɓa mata magana take yi a kaikaice kamar za ta zage ta. Dama ba su ɗasawa saboda rashin kunyarta sun fi shiri da Farida. Washe gari Dada ya nemi ganin barista don jin ta bakin shi. Nan bai ce wa Maryamu komai ba tukunna sai ya ji ta bakin barista da yake da tsohon kirki ne kuma ya san mutunci sosai. Barista bai ɓata lokaci ba ya same shi har shagon shi a sabon kasuwa. Nan yake ya je ya same shi. Bayan sun gaisa ne ma Dada ya ce, Adam, abin da ya sa na kira ka nan, ina son mu yi magana ne a sarance. Ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Me ya haɗa ka da matarka Maryama har ka ce ta je gida sai ka neme ta? Sauke kai Adam ya komai na dawo mai fresh a ido kamar lokacin abin ke faruwa. Bai ɓoye ma Dada komai ba kuwa, ya zayyane mai abin da ke faruwa tun daga lokacin da ya fara neman aure har zuwa abin da ya faru jiya. Jinjina kai Dada ya ce, sannu Adam da haƙuri. Ashe haka kai ta fama da rashin hankalin wannan yarinya Maryama? Allah ya maka albarka. Ka yi abin da ya dace kuma ko ni ne iya abin da zan yi kenan. Na san ta kai ka iyaka ne yasa ka ce ta je gida. Ka kuwa kawo kuka gidan mutuwa.
Insha Allah Maryama ba za ta dawo gidanka ba sai ta yi hankali. Ka bar ta a gida na tsawon wata 3 ƙwarara, kar ka waiwayi ta ko da wasa. Ni kuma zan ida sa maka aikin. Idan ta yi hankali da kaina zan neme ka ka zo ka tafi da ita. Godiya Adam ya shiga.